Assalamu alaikum, barkanmu da war haka. A ci gaba da yin bayani game da abin da ya danganci aiki da GT Bank application. Yau ina sa ran zan yi magana akan transfer wacce ake cewa NEFT. Muna da transfer kala biyu, akwai NEFT, akwai instant. Instant ita ce wacce ana yi a take a nan za ta shiga. Ita ce instant. NEFT kuma sai ta kai gobe, kamar a yi ta yau. Idan misalin idan an yi ta ƙarfe 2 haka, to sai dai gobe kuma ta shiga. Amma akwai wani sabon tsari wanda mutane kamata su dinga bi idan za su yi transfer, wanda kamar mai savings account, na faɗa tun a baya, mutum zai iya increasing ɗin limit ɗinsa na transfer. Misali, daga ₦5 miliyan ya koma ₦10 miliyan. Idan ka buɗe application ɗinka, za ka danna wannan tap to change limit. Kana yin haka, za ka sa limit na amount ɗin da kake so a nan. Idan account ɗinka individual ne, 10 million ne, that is savings account. Idan kuma GAPS ne, amount ɗin kuma ba shi da wani limit, za ka sa limit ɗin ne a nan. Za a duba a gani, za a sanar da kai idan an baka damar kai transfer amount ɗin da ka canja a wannan wajen. Za ka zo ka faɗi reasons na canjawa, dalilin da ya sa ka canja a nan, sannan kai continue, shi kenan zai tafi. Amma sai bayan ya yi awa 24 za a kirawo ka a gaya maka cewar kai ne ka canja amount ɗin transfer ɗinka. In ka ba da amsa, sai a ba da izini ka ci gaba da amfani da canjin da ka nema. To wannan shine akan NEFT transfer da za a yi ta tafi a take a nan, instant transfer. To bayan ka misali bayan ka canja wannan amount ɗin ya koma 10 million naira a cikin individual account ɗinka. To akwai transfer da ake ce mata NEFT. Ita kuma NEFT idan ka yi ta misali kafin ƙarfe 1 ta yi, let's say a ce ka yi transfer ta ₦10 miliyan daga savings account ɗinka bayan ka ƙara limit ɗinka. Ka yi ta kafin ƙarfe 1, miliyan 10. To wannan dama ce ba ƙarama ba. Sannan idan za kana so kuma ka ƙara yi transfer ɗin zuwa wani account ɗin bayan ka yi ta miliyan 10 a savings account ɗin naka, to za ka iya yin transfer NEFT kafin ƙarfe 1 na rana. Idan ka yi NEFT, to za ta shiga kafin ƙarfe 4 na rana. To kaga za ka iya miliyan 10 daga savings account ɗinka kenan bayan ka ƙara limit ɗin. Sannan kuma za ka iya yin NEFT. NEFT ɗin za ka yi ta ₦5 miliyan. Abin da za ka yi kenan. Idan ka tura miliyan 5 bai tafi ba, za ka tura 2.5 a wannan ranar a matsayin NEFT transfer zai tafi. To kaga idan ya tafi, idan miliyan 5 ta tafi, ga miliyan 10 ka yi daga savings account ɗinka a rana ɗaya, ka yi miliyan 15 kenan. Wannan ba ƙaramar dama ba ce ga masu amfani da GT World kuma suke yin transfer, manya manyan transfer haka. To yanzu ita NEFT ɗin, bari in nuna mana yadda NEFT take. Yanzu idan ka zo ka danna wannan transfer ɗin naka, to za ka danna option misali kamar wannan, ka ce ka danna shi, ga zaɓi nan ya bayar: transfer to other bank instant, transfer to GT Bank account, on account transfer, ga su nan dai. To mu a nan NEFT muke so mu ɗan yi bayani a kai. To sai mu danna NEFT. Gashi nan mun danna. Akwai wani bayani, muna danna NEFT ɗin nan, gashi nan ya fito: "Kindly note that transfers initiated between 12 a.m. and 1 p.m. will be treated the same day, while transfers initiated thereafter will be treated the next working day." To gashi nan abin da na faɗa a baya su ma nan sun faɗa. Idan kai transfer kafin 1, za a yi treating ɗinta in the same day, ma'ana a wannan ranar da NEFT ɗin da instant ɗin Duk za a yi maka su a wannan ranar. Idan kuma ya wuce ƙarfe 1, to sai next day kuma, gobe kenan. To duk masu amfani da savings account wannan zai amfane su. Za ka iya yin wannan transfer ɗin. Sannan kuma idan kana da company account wanda ake cewa corporate account, to shi za ka iya yin NEFT babu iyaka. In dai har ka tura request na increasing na amount ɗin nan tun a baya, to za ka iya yin transfer ta fice babu adadi. Za ka iya yin ta daga company account ɗinka idan NEFT ne. Yauwa. To ku ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin namu. Ku danna subscribe wannan idan shi ne kunna bidiyon mu da kai na farko, ka danna subscribe. Idan kuma kana bibiyan mutum a baya ka danna mana subscribe, to shi kenan, yanzu sai kawai ka danna mana like, kai sharing bidiyo ɗinmu. To mun gode, sai kun ji mu a gaba.